Rabuwa ce sanadi. Babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. No, wannan ai akwai masu yi, ki bari kawai. Sumi ta shigo. Wow, gaskiya dole a yi mini nima dan na rikita Nazi. Dariya Ruma ta sa. Tab, ni kam ke da Nazin nan kuna ban dariya. Sadi ta tashi tana waya ta fita don karɓo ɗinkinta. Hatta gidan sai da aka gyara su, duk an canza wasu kayan. Yau ta kama saura sati ɗaya bikin. Hajiya ta duro da sauran dangin Daddy. Haka dangin Mama da Umma su ma suka duro. Anti kuwa ƙannenta ne za su zo, amma sai an fara event. Nan fa gida ya kacame, dangi ko ta ina. Daddy sai ɓarin naira yake tun ma ba a fara bikin ba. Ga gift da yake karɓa gun abokanansa na siyasansa. Shi kanshi katin rabo kala-kala zaka gan shi. Amare kuwa ko giftawa suka yi sai ka ji ƙamshi. Kai gashin kansu ma ba a bar shi ba. Ranar Talata shine ranar fara biki, inda za a yi dinner da daddare. Wajen ƙarfe 7 daidai aka fara tsala amare cikin wata makeup ce ta zo ta yi musu kwalliya mai kyau kamar ɗawisu, haka suka fito a tsadaddun amare, inda kowacce ta sha wani shegen material ne mai ɗaukan ido da lace a jiki, abu na manya. Idonka shi zai tantance maka yawan kuɗinsa. Golden ne da red aka yi adonsa, kuma dukansu iri ɗaya suka saka. Sai dai skirt ɗin Ruma red ne, na su Zubi da Ruby golden. Angwaye ma haka suka saka danƙarerriyar shadda golden. Ana gamawa aka fara kwasar su friend ɗin na amare. Su Sumi da Sadi kuwa su suka kwashi nasu friend ɗin a motocinsu. Shigar nasu yayi kyau kamar ka sace suka gudu. Sun yi bala'in kyau sai kowacce da haɗaɗɗun friend nata. Hango Hansai na yi ita da su Kande sun kafa head, masha Allah sun yi kyau, musamman Hansai. Kyanta ya fito, kayan sun karɓi jikinta. Hakan aka dinga ɗaukan su ana kai su tafkeken hall ɗin da za a gabatar da wannan dinner ɗin. Haɗuwar gun da faɗarsa sai ya ɓatan lokaci. Haka aka ci aka sha aka taka rawa aka gama aka raba atamfa super holland da kalanda da ke manne pictures ɗin amare ne. Washe gari ranar Laraba shine Mother's Day. Nan fa su Mama ƙarfe 3 aka fara, inda Mama da Umma da Anti suka yi ankon kaya iri ɗaya. Makeup ta yi musu, duk sun yi kyau sun kafa head sai tarbar manyan mata suke yi. Amare kuwa shigar wani lantsetsen lace suka yi mai manyan flowers da stones pink ne da ratsin green, inda aka naɗa musu head green mai adon pink. Suka saka wani a kafaɗarsu, buba ce da zane, sun yi bala'in kyau. Lokacin da suka fito, ai nan da nan masu bidiyos da masu photo suka fara aiki. Mawaƙin nan Ado Gwanja shi ke watso waƙarsa. Yau ma Hansai sun yi kyau kamar ba 'yan aiki ba. Wajen ƙarfe 4 PM wata sumammiyar mota ta faka a harabar hall ɗin. Wata haɗaɗɗiyar matashiyar budurwa ce ta fito bayan ta kashe motar ta kulle. Aƙalla za ta yi shekara 21. Bugaggiyar wayarta ta fiddo a jakar mai kyau. Ta yi shigar wani material ash, ta yi bala'in kyau. Dole ka kalle ta ka ƙara. Gani ne ta danna kiran Sadi. Ta ce tana harabar hall ta fito su shiga. Kamar 2 minutes sai ga Sadi ta fito. Ta taho a guje inda suka runguma juna da budurwar. Wow, Suhaima, kin ganki kuwa? Suhaima ta ce ke ni ƙyale ni, ina anti? Sadi ta ce ke anti ban ganta ba, tana cikin mutane. Ban ɗauka za ki zo mana ba. Lokacin da na faɗa miki ai kuna London. Yaushe kuka dawo daga London ɗin? Suhaima ta ce ke ni ƙyale ni, mu je kawai. Karo suka yi da Hansai, nan jakar Suhaima ta faɗi, head ɗin Hansai ya faɗi. Sadi ta wanka mata mari. Ba ki da hankali ne? Ba kya ganin ina tare da baƙuwa? Hansai ta ce ki yi haƙuri, ban gan ku ba. Dalla matsa, fool girl kawai. Ki ba ta haƙuri ko na kuma mazge ki. Sai da gaban Hansai ya faɗi. Ta ce ki yi haƙuri tare da share hawaye.
Suhaima da ta ji Hansai ta burge ta kuma ta bata tausayi, ta ce, "Ba komi." Da sauri Hansai ta yi gaba, Sadi ta ja hannun Suhaima suka yi gaba. Biki ya yi biki, Gwanja sai samun naira yake, ya rikice, sai watso wa amare waƙa yake yi, 'yan mata kuwa sai cashewa suke. Ƙarfe 7 daidai aka gama. Sadi ta rako Suhaima, nan suka yi sallama da Sadi. Suhaima ta ce, "Ban ga friend namu ba na secondary ba." Sadi ta ce, "Na kai musu, ina ga ko sai na gobe." Suhaima ta ce, "Ok, ni kam ina yarinyar ɗazu?" Sadi ta ce, "Wannan dirty girl ɗin, 'yar aikin gidanmu ce fa." Suhaima ta ce, "Yarinyar she so beautiful, kawai na ji ina son ta." Sadi ta ce, "Ke raba ni da wannan, ai ke ma mai kyau ce, za ki zo goben ko?" Ta ce, "Eh, kin san fa gidanmu duk suna London, ni ma hutu na zo saboda na samu hutun school. Ni ma ina Gwarinpa gidan ƙanwar mami, ai kin ga kuwa dole na zo. Yanzu ma ina son zuwa wani guri ne, ki ce wa anty ina gaishe ta, gobe za mu haɗu." Nan suka yi sallama ta fita. Washe gari Alhamis shine ranar kamu, inda wajen ƙarfe 4 aka fara. Filin gidan su aka yi decoration na gargajiya, su ƙwarya, tumtum, abubuwa dai na gargajiya, yayi kyau don masu tsara irin gun aka ɗauko, ga masu kiɗan ƙwarya na gefe guda. Su Sadi kuwa kamar kai ya tsinke, ko ina ka kalla sai walwali yake, ga 'yan gaɗa sai yi suke, su mama sai liƙi suke wa Hajiya da ke tsakiyar fili da sauran dattijai sai rawa suke yi. Ko ina wadace da kayan motsa baki, kowanne teburi. Daidai an fara kamu, ana ta zuba uban guɗa. Wayar Sumi ta buga, nan ta ɗauka. Nazi ne ya ce yana ƙofar gate, ta fito zai bata saƙo. Ta fita sai yauƙi take yi, ƙugun nan ya sha murjani. Tana zuwa ta tsaya, "My Nazi, how far?" Ya ce, "Fine dear, ya biki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Nan ya miƙo mata gift, "Ga wannan ki ba wa sisters namu gudunmawa." Daɗi ta ji, ta ce, "Oh dear, sun gode." Ya ce, "Ba damuwa." Ya yi murmushi. "Jira ni na fito, ina zuwa." Kamar an ce ya juya, Hansai ta fito daga maƙota da wani makeken flask a kai. Da sauri ya fito, zuciyarsa kamar ta faɗo. Wani irin bugawa da ta yi, ta yi fat-fat. Hansai ta ji an kira ta, cak ta tsaya. Juyawa ta yi, ya kafa hula, ya yi shigar Abuja boys. Ya ce, "Ke ya biki?" Jiki na rawa ta ce, "Lafiya." Dariya ya yi ya ce, "Ke ba kya so na ko?" Dara-daran idanuwanta ta ɗago ta zuba mai. "I can't love you." Shafa gemu ya yi. "Lol yarinya, kin fara jin speak ashe." Harara ta watsa mai ta tafi. Ya riƙo mayafinta. Daidai lokacin Sumi ta fito, riƙe da flask da kayan take away. Tab jar uban can. Tsawa ta daka wa Hansai. "Me kike a nan?" Jiki na rawa ta ce, "Ba komi, anty." Harara ta kai wa Nazi, ya ce, "Sorry princess, tambayar ta nake." Mari ta kai wa Hansai, har da bugu, ta ɗuma ta da dundu a baya. Durƙushewa ta yi, ta sa kuka. Nazi ya haɗa rai, "Wait Sumi, ki daina dukanta." Idonta ya yi ja saboda kishi. Ta ce, "Ya za ka zo kana nuna mata so bayan ka san ban so? Wallahi Hansai sai kin gane kurenki. In ban da son matanka me za ka yi da Hansai? Ai sai Nuhu mai gadi. Ki sani wallahi duk randa na kuma ganin ki da shi sai kin koma ƙauyenku." Wani kallon masifa ta yi wa Nazi. "Kar ma ka zo kana ban haƙuri, domin ba zan saurare ka ba." A fusace Nazi ya shige mota da gudu ya ja. Da gudu ta je ta aje mai take away ɗin a gaban motar. A fusace ya ja, nan ta dawo kan Hansai. "Tashi banza, koyaushe a kanki nake samun matsala da Nazi." Ranƙwashinta ta yi. "Mai zai yi da ke?" Motar Suhaima ce ta danno kai. Ta yau ba irin ta jiya ba ce. Motar hon ta yi. Ganin gidan cike da space ya sa ta ɗan matsa gaban gidan ta yi fakin motarta. Ta fito, yau ma ta yi kyau. Kana ganin ta ka san hutu ya ratsa. Yau kuma atamfa ce ta sha ta yi mata masifar kyau. Sumi ce ta gano ta. "Oyoyo sis Suhaima, welcome." Idanuwan Suhaima ne suka sauka kan Hansai, ta yi murmushi.
Me ya faru yau kuma? Sumi ta ce, "Raba ni da wannan banzar 'yar aikin. Tunda saurayina ya kalla ido ya ganta, raina ke ɓaci, a gabana yake nuna mata so. Ba zan iya ɗaukan kowanne irin nonsense ba wallahi." Tausayin Hansai ne ya kama Suhaima. Ta ce, "Sorry, ai ba laifinta ba ne." Sumi ta ce, "Ai sai na raina ma Nazi hankali wallahi." Kamo hannun Hansai Suhaima ta yi, ta ɗaga ta ta miƙe, nan ta ɗau flask ɗin ta kalli Suhaima. "Na gode." Duk yayin da ta kalli Suhaima sai gabanta ya faɗi. Nan suka shige gidan. Biki ya yi biki, guɗa ta ko'ina. Nan aka ba wa Suhaima mazauni, lemu kawai ta sha. Sadi ta zo ta ja ta gun friend nasu. Sai yau shagamo suke domin an daɗe ba a haɗu ba. Sai kiran wayar anti take, ta nan suka yi waya ta tashi ta doshi cikin gidan, direct side ɗin anti ta shiga. Anti yau bata fita ba sakamakon kanta da ke ciwo. Da gudu Suhaima ta runguma anti. Ta ce, "I miss you, anti." Dariya anti ta yi. "Saukar yaushe? Dama kuna Nigeria?" Suhaima ta ce, "No anti, hutu na zo. Duk family suna can, amma su ma za su zo hutun." "To Allah ya kawo su," cewar anti. Suhaima ta ce, "Ni kam anti akwai wata 'yar aiki. Tun jiya na ganta, yau ma na ganta." Anti ta ce, "Wa kenan? Kin san suna da yawa." Ta ce, "Kin ga wata 'yar fara haka, 'yar doguwa ba can ba, mai manyan ido da dogon hanci, tana da gashin gira da yawa har da wushirya." Dariya anti ta sa, "Tamkar kanki kike siffanta min ai." "A'a wallahi anti, ai kin gani ban da wushirya, kawai dai haka take. Ko dai Hansai kike magana?" Kamar da haɗin bakin Hansai ta shigo da Khalil a hannu yana kuka. Suhaima ta ce, "Yauwa kin ganta." Anti ta ce, "Au Hansai, ai 'yar aiki na ce." Suhaima ta ce, "Tana burge ni, ga hankali, sai dai koyaushe sai na ci karo ko Sadi da Sumi na dukanta." Ta ce, "Ai haka suke, sai haƙuri." Wurin bikin suka koma, haka aka yi aka gama aka watse. Washe gari ta kama Friday, inda amare da friend nasu suka haɗa launching, nan ma ba a magana. Washe gari ta kama Saturday, aka ɗaura auren Rumasa'u da Alhaji Musa, Rubayya da Mustapha, Zubaida da Fawwaz. Aka shaida akan sadaki laƙadan ba ajalan ba, kowacce 200,000. Lalle burin Daddy ya cika, domin garin Abuja sun san ana bikin, ko ta ina mutane. Su Mama kuma suka zarce da yini, nan ma Fati Nijar ce ta zo ta waƙe amare. Haka aka yi biki lafiya aka gama, sai fatan zaman lafiya. Washe gari ta kama ranar Sunday, aka fara shirin miƙa amare. Zubi a nan Abuja gidanta yake, haka Ruma, Ruby ce za a miƙa ta Lagos, ita sai washe gari. Amare sun ci kuka sun ƙoshi, kowacce aka yi musu nasiha aka miƙa ta haɗaɗɗen gidanta. Litinin da safe aka tafi kai Ruby. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Gida an gama biki an watse, sai su Hajiya da sai ta yi sati 2 sannan za ta tafi, sai su Sadi sai hutun gajiyar biki suke. Haka su Hansai ke ta aiki ko'ina a gidan, saboda harkar biki sai an ɓata gu. Hajiya da Umma da Mama ke breakfast a babban falo. Ta ce, "Ku yanzu ba ku ji daɗi ba jin kamar kun sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku, musamman idan mace ta isa aure ku yi mata in dai ta isa, don sauke nauyin da Allah ya ɗora maka." Mama ta ce, "Wallahi kullum sai na yi wa Allah godiya saboda mun sauke wani nauyin." Umma ta ce, "Ke dai bari, Allah dai ya ba wa 'yan baya maza na gari." Hajiya ta ce, "Amin." Bayan wata ɗaya, ɓangaren amare kuwa sai son barka, musamman Zubi, soyayya suke kwasa da Fawwaz don sun tafi honeymoon Dubai. Haka Ruma tana zaune lafiya da Alhaji Musa saboda gidanta daban ne kuma sun fahimci juna. Sai ɓangaren Ruby ma hakan take. Sadi ce zaune ta kafa wa waya ido, ta ce, "Sumi, wallahi ina da damuwa. Kin san wannan handsome ɗin nan wanda da muka haɗu da shi a bikin Fuda 'yar minista? Wallahi na kamu da son sa." Sumi ta ɗago da guɗa, "Ayyiriri lol, amma na yi farin ciki. Yanzu duk irin mazan da ke son ki."
Duk ba su yi miki ba sai yanzu? Ni kam zan so na ga wannan guy ɗin. Sadi ta farfari da ido. Ai suma zaki yi idan kuka haɗa ido da shi. Ke ni fa numfashi na har neman sarƙewa yake yayin da na kalle shi. Ba abin da ke burge ni da shi sai basarwa ɗin nan nashi. Suby ta.